Sanin kowa ne a kwanukan da suka gabata an ɗora hannu saman wasu mutane ɗauke da arzikin ƙasa a nan filin sauka da kuma tashin jiragen sama na nan babban birnin Yamai ɗauke da zinari, wanda kuma sauran zinarin kuwa an riga an tsallaka da su ne ya zuwa ƙasar Ethiopia, a nan ne aka ɗora masa hannu. Wanda kuma al'umman ƙasar Nijar sun yi jiran ganin cewa a cikin jawabin mai girma shugaban ƙasa na ranar Lahadi sun buƙaci ƙarin haske ta bakin shugaba a kai.
Kuma sun yi gargade tare da zinari da aka samu ta Ethiopia, na ce na waɗanda yani cikin abun da ya wuce, su masu su waɗanda suka sace arzikin ƙasa za su fita da shi. To mun gan wannan duka ya yi muna gargaɗi kai, ya tunasar da mu ko ya wanka hankalinmu. Mun gan wanga duka, alhamdulillah.
Ta ɓangaren al'amuran tsaro a cikin ƙasar nan, koya al'umma ke kallon lamarin tun daga hukumar ceton ƙasa ta karɓi mulki a cikin wannan ƙasar?
Kuma sai ta CEDEAO tun su suka zo suka ce wallahi su saboda tashin hankali da yake cikin Niger da Mali da Burkina shine sojojin ga duka suka sa da gaba suka yi kudeta suka zo. Kuma wannan terrorism mun ga alhamdulillah da suka zo wallahi suna samun muna solution, domin abun ta yi ɗan rauni, ta yi ɗan dama. Alhamdulillah ba mu samu kwanciyar hankali a 100% ba, amma alhamdulillah mun gan wannan ya yi ɗan dama. Ba ka ji wani wuri a ce kuma ana kore mutane ko ana kashe su mai gari ko ana, alhamdulillah mun gan wannan ya yi ɗan dama dama. Muna son su kara irin iyakacin ƙoƙarin su wanga su samu na kuma muna solution.
Wannan fitowar ta shugaban ƙasa ita ke karo na uku wanda yake fitowa yana kuma yi jawabi zuwa ga al'umman ƙasa baki ɗaya, wanda kuma suna masu bayyana farin cikin su sosai dangane da irin wannan fitowar da shugaban ƙasa yake yi. Sun yi fatar ganin cewa wannan ƙasar za ta dawwama a cikin turba madaidaiciya don ci gaban al'umma da kuma ƙasa baki ɗaya.